Amma Fir'aun, amma Qaruna ya fito, duk nasi'an da aka masa, ya ce kan ku dame ni, kun ga abun nan da na tara, ala ilmin indi. Qaruna ya ce fa ilimina ne ya tara mini, basira ta ce. Babban halaka, duk lokacin da kake tunanin wayanka da dabararka ce ta tara ma dukiya, to ka sai ka shiga ɗaya halakar. Me ɗaya halakar? Sai ka koma tunanin cewa wayanka da dabararka ce za ta ƙara dukiyar. In dai ka riga ka samu kuskure, kana ganin dabararka ce ta tara ma dukiya, to dole sai ka shiga ɗaya bala'in. Shine dole kuma sai kana tunanin cewa wayonka daga dabararka su za su kare mana maka wannan dukiyar. To Ƙaruna haka yake ji, shi fa dabara ta ce, ilimi na, ba magana wani Allah ne ya bani. Allah ta'ala ce, shin Ƙaruna ya manta ne ko bai sani ba ne cewa waɗanda suka fi Ƙaruna kuɗi fa da Allah ya halakar da su, sun fi shi tarawa? Ka duba inda za a bada misali, yawancin Hausa za a ce mai kuɗi kamar Ƙaruna. Ashe akwai waɗanda Allah ya ba wa dukiya fiye da na Ƙaruna a can baya, amma duk da haka sun saba wa Allah, Allah ya halakar da su. Masana Allah masu imani suka yi wa Ƙaruna nasiha, suka ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Sabida me? Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah ta'ala ya sa masu ilimi suka yi wa Ƙaruna nasiha, suka ce abinda Allah ya baka na dukiya, ka siya lahiranka da shi man, ka yi amfani da abin da Allah ya baka, ka siyi, ka mallaki gida na dindindin a aljanna. Duk abin da ka mallaka a nan, kai da kanka ka san ba na dindindin ba ne. Duk abin da kake tarawa a duniya ɗayan biyu ne, in ma ka tafi ka bar su ko su ƙare su barka baka da komai. Duk zai faru, ba yadda za ku tafi tare. Amma ka mallaki gida na dindindin shine ka mallaka a aljanna.